Biyo bayan binciken ƙwaƙwaf da rundunar 'yan sandan Kano ta fara dangane da kisan uwa da 'ya'yanta guda shida da aka yi a unguwar Ciranci Kwari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu haka rundunar ta tabbatar da kama mutane uku da ake zargi da aikata kisan. Ciki kuwa har da ɗan uwan marigayiya Fatima Abubakar, wato uwar 'ya'yan da aka kashe. Mai suna Umar Auwalu, mai shekara 23, mazaunin unguwar Sabuwar Gandu, da Isiyaku Yakubu, mai shekaru 40, da aka sani da Cebe, daga unguwar Sagagi. Sai Yakubu Abdulaziz da aka sani da Wawo, mai shekara 21, mazaunin unguwar Sabon Gida Sharaɗa. Kayayyakin da aka ƙwato daga hannun mutanen sun haɗa da kayan sara da kuma wayoyin hannu na mamatan da kuɗaɗe da ake zargin sun sace daga hannunsu da adda da wuƙaƙe da kuma ganye. Sanarwar kama mutanen dai ta fito ne daga hannun kakakin hukumar rundunar 'yan sandar jihar Kano, wato CSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Mamatan da suka rasu, Ubangiji Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Su kuma waɗancan mutanen, da fatan gwamnati za ta yi musu hukuncin da ya dace da su. Asra 24 TV, gaskiyar zance.